'Yan uwana musulmai, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Saudat Zakariya. Ina tafe da ma'anonin sunayen ku, wato ko 'yan uwana musulmai. Sunan wannan shiri shine ku san ma'anar sunayen ku. Insha Allahu ni ƙawar ku Saudat zan riƙa kawo muku wannan shiri a kowane sati a cikin wannan shafi na Auladus Salihu. Yau insha Allahu zan kawo muku ma'anar sunaye biyar biyar daga na maza zuwa na mata. Idan baka ji sunanka ko sunanki ba, sai ku yi comment da sunayen ku. Insha Allahu a darasi na gaba za ku ji ma'anar sunayen ku. To, za mu fara daga ɓangaren maza. Suna wanda yake gurina na farko shine Bilal. Bilal na nufin ruwa, danshi, kogi, teku. Sannan kuma sunan sahabbin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Suna na biyu Saifullahi. Saifullahi na nufin takobin Allah. Sannan kuma taken sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wato Khalid bin Walid. Suna na uku Najim, yana nufin tauraro. Suna na huɗu Nabil, yana nufin mai daraja, mai hankali ko wanda ya iya harbi da baka. To, suna na biyar shine Nazif, yana nufin mai tsarki, mai tsafta ko barrancacce. To 'yan uwana, mun gama da sunayen maza, za mu je na mata. Suna na farko da ke gurina na mata Barakat, yana nufin mai albarka ko waƙa. Suna na biyu Jamila, na nufin kyakkyawa. Sannan kuma sunan 'yar Khalifa Umar ce radiyallahu anhu. Suna na uku Khadija, yana nufin matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko. Suna na huɗu Fatima, sunar 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban matan aljanna. Suna na biyar Sauda, yana nufin lambun bishiyar dabino, sannan sunar matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To 'yan uwana musulmai, da wannan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau, sai Allah ya haɗa mu a na gaba. Bisalam.